A zaman kotun ɗaukaka ƙarar na wannan rana wanda ya gudana a birnin tarayya Abuja, wanda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake ƙalubalantar hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yanke a kansa da ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano, inda kotun ta amince tare da tabbatar da ƙuri'u 165,000 a matsayin ƙuri'u wanda ba su da stamfi kuma ba su hannu na jami'an INEC. Wanda kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ta yi dogaro da wannan ta baiwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara na zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. To amma a wannan rana ta Juma'a, kotun ɗaukaka ƙara da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigar kan rashin amincewa da hukuncin, sai dai kuma kotun ɗaukaka ƙarar a wannan rana ta tabbatar da cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf ba halastaccen ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, wanda mai shari'a ta cikin harshen Nasara ya ce Abba Kabir Yusuf not a member of NNPP as at the time of election. Da harshen Hausa, mai shari'a yana nufi da cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne a lokacin da aka gudanar da zaɓe. Mai shari'a ya ƙara da cewa kuma ya yi wa jam'iyyar NNPP takara ba a matsayin mamban jam'iyya ba, wanda ya ce sashe na 177 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tabbatar da cewar babu wanda zai tsaya takara a kowace irin jam'iyya sai har ya zama ɗan jam'iyya, wato yana da shaida na zama ɗan jam'iyya. Dogaro da waɗannan ta sanya kotun ɗaukar ƙarar ta kori ƙarar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigar gabanta na ƙalubalantar hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi.